Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tsaro da Al'umma. Shirin Tsaro da Al'umma shiri ne da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shirin ke mai da hankali wajen tattauna muhimman batutuwa da suka danganci tsaron ƙasar mu Najeriya. Haka zalika, idan lokaci ya bamu dama, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare, inda muke gayyato muku ƙwararru ko masana harkar tsaro domin yi mana fashin baƙi akan dukkanin maudu'an da za mu ɗauko. Yau ɗin ma dai kamar kullum, taku Basira Abdul Gabdo Tongo ke farin cikin kasancewa a tare da ku a wannan lokaci. Haka zalika, domin gabatar da shirin na gayyato muku babban baƙo wanda zai mana fashin baƙi akan maudu'i na musamman da muka kawo. Sai dai fa masu hikimar magana suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Masu kallo da sauraron mu za su so sanin kai tsaye da wa nake tare.
Sunana Paul Samuel.
This is your camera.
Abuja security expert.
Mr. Paul, barka da shigowa.
Godiya nake, Hajiya.
Na'am, to da fatan ka shigo lafiya kuma ka shirya yi mana fashin baki daidai wa daida.
Da yardan Allah.
To wannan haka yake. Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, da shi za mu kasance a cikin shirin. Da fatan za ku dakace mu, idan muka dawo shirin zai ɗora, kana za ku ji kan wani maudu'i za mu tattauna.
Ina al'umman Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi, to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗarmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Madalla masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na faɗi muku a gabatar da shirin, zamu tattauna ne akan muhimmin maudu'i na wadda ke cewa yadda za a inganta mu'amala tsakanin jami'an tsaro, musamman 'yan sandan Najeriya, da kuma al'umma wajen ganin an samu ingantaccen tsaro a ƙasar mu Najeriya. Kan wannan maudu'i za mu tattauna, inda zan fara tambayan babban baƙonmu akan wannan tambaya. Wato Mr. Paul, a ganin ka, duba da cewa akwai matsalolin tsaro da dama a Najeriya kuma akwai matsalan jituwa tsakanin 'yan sanda da kuma jama'a, ta wasu fuska kake ganin za a iya inganta wannan mu'amala da ke tsakanin jami'ai da kuma al'umman ƙasa?
To kin ga a wannan lokacin harkan tsaro a Najeriya harka ne wanda ya ƙunshi kowa da kowa zai haɗa hannu a magance shi. To matsala da jami'an tsaro kamar 'yan sanda suke samu a Najeriya shine inda ake samun rashin zaman lafiya, mutane ba su ɗauke wannan a zuciyarsu su ba 'yan sanda information na me ke tafiya. Domin ba tare da an ba ɗan sanda sirri ko aka ɗan ɗaga masa hannu cewa ga abin da yake faruwa a waje kaza ba. To ɗan sanda ba aljan bane wanda zai san komai da yake tafiya ba. Amma aka ɗan ba ɗan sanda sirri cewa mun lura kaman akwai waɗansu baki da suka shigo garin namu, akwai waɗansu samari ba mu yarda da su ba. Daga wajen 'yan sanda zai samu garkuwa da zai tashi ya bincike. To in ba ba ɗan sanda wannan sirri ba, bai iya bincike a kai ba.
To baka ganin wasu al'umma na ƙorafin cewa irin idan suka ba da bayanan sirri ba a ba su kariyan da ya kamata, wani lokacin yakan zama musu matsala?
Ba duka ba. A aikin ɗan sanda, in kika ba da sirri, za a ƙare ki, za a ƙare sunan naki, bara ma ran da za a je binciken ba za ta tafi da ke ba. Domin za ki ba da inda ɗan sanda zai yi tafiya ba tare da sai ya tafiya da ke ba. So komi da komi da ya kamata ɗan sanda ya sani, 'yan Wanda ba 'yan sanda ba sa ba da. So in ba ɗan sanda kuma biya da cikakken wannan cikakken damuwa da ke ƙasa, bai magance shi ba.
To amma yanzu kamar mu'amalar da ke tsakaninsu da al'umma, duba da cewa 'yan sanda na cewa su 'yan sanda abokin kowa, inda kuma a wani ɓangaren al'umma suna ganin irin in ba maƙiyansu ba ne, masu bibiyan su ne. Me za ka iya cewa al'umma dangane da haka?
Gaskiya ɗan sanda abokin kowa ne, domin kowane ƙauye a cikin duka jami'an tsaro da muke so a ƙasar nan, duk ƙauye da ke shiga babu ɗan sanda, to ƙauyen nan ba zaman lafiya.
Ko me yasa ka ce haka?
Domin da dama ƙauyuka da ki shiga ba za ki ga soja ba, ba za ki ga air force ba, ba za ki ga sauran ba, amma ɗan sanda za ki gan shi. Ɗan sanda abokin civilian ne. Muna mu'amala tare, ɗan sanda suna mu'amala da fararen kaya saboda abokanan aikinsu ne, abokanan cuɗanya ne. Matsala ɗaya, akwai 'yan ɓata gari ɗaɗɗe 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 hakan nan dai wanda su komin sabo sabo da kaza ba ta hana yanka.
Suka ɓata
Kuma asalin 'yan farin kayan ne suke kawo kansu a yanka.
Ko me yasa ka ce haka?
Dalilin hakan na saboda wani da kanshi ne zai bayan ya yi laifi, da kanshi zai kawo, zai ce, "To ranka da a yi sulhu da wannan."
Ok, su suke ba da cin hanci.
In ka kawo cin hanci, a yi sulhu da shi. In ka kawo kuma ga wanda baya amsa, ya zama damuwa. In ya kuma yi aikin ɗan sanda a kanka, sai ga al'umma suka fara cewa ai an musu rashin mutunci. Shi ɗan sanda kai tsaye bai ma mutum rashin mutunci ba, sai ka nuna aiki kai baka yarda da aikin da yake yi ba, ko za ka tozarta ma aikinsa, ko kuma kana so ka rena masa wayo. To a nan gurin zai nuna maka cewa shi fa ya samu horaswa na wannan aikin da yake yi, ba wai aikin nan yawa Yawa, ya gwada ma aikin ɗan sanda a buɗenta.
Sai nuna maka shi ɗan sandan ne. Na'am. To Mr. Paul, a ganin ka gwamnatin tarayya tana ba ma 'yan sanda goyon baya da ya kamata wajen tallafa ma aikin su, kamar ɓangaren kuɗaɗe, kayan aiki da dai sauransu?
Eh, to wannan a sirri ne a aikin ɗan sanda. Gwamnati kamar ta Najeriya gaskiya tana ƙoƙari ta wani gefen, amma kayan aiki baya kaiwa har ƙasa, wato inda ake cewa su outpost da division. Kayan aiki akwai da take tsayawa. Domin a harkan jami'an tsaron 'yan sanda a waɗansu ƙasashe, kamar za mu yi harka da America. In kika je America, kin ga ko da kurtu ne na ɗan sanda, za ki gan shi da ƙaramin bindiga, za ki gan shi da tear gas, za ki gan shi da ankwa, za ki gan shi da komi da komi da ya kamata.
Kayan aikin shi yake ko ta kwana.
Kayan aikin da yake tafiya da shi. Takalmin da ya sa, in kin ga takalmin shi ma, ko ke kafin ki siya sai kin ce a wannan takalmin jami'an tsaro ne.
Sanda ne.
To a nan namu ƙasar namu, ka kuɗin watan da jami'an tsaro bai ishe shi ci ba, ballata ya ce zai siya kayan aiki. Waɗansu kayan aikin kuma da kuɗin watan su suke siyawa. Akwai abubuwa da dama da Najeriya ba ta tanadawa, wanda daga cikin salary mutum zai ɗauka ya siya domin ya gan dai ya fito aikin nan. So in gwamnatin Najeriya za ta ƙara
inganta 'yan sanda.
inganta aikin nan, Aikin ɗan sanda zai yi kyau a ƙasar nan.
Na'am.
Sosai.
Yanzu kaman a ɓangaren horas da jami'an 'yan sanda, shin gwamnati tana taka muhimmiyar rawar da ya kamata?
In ta horo ne, ana ƙoƙari ana horatar da su. Eh, domin babu duk ɗan sanda da kika gani, aƙalla sai ya yi training na wata 6. So a cikin training na wata 6n nan, duk aikin ka'idodi da dokoki, domin aikin ɗan sanda dokoki ne. Asalin ɗan sanda, kika samu ɗan sanda da ya shahara aikin nan, ya fi lawyer ma sanin abin da ya kamata. So amma da dama kuma kin san kowa da yanayin kwakwalwarsa na kama a wajen horaswa.
To wannan kenan. Idan muka yi la'akari da wajen ɗaukan 'yan sanda cikin al'umma, musamman idan muka yi la'akari da na baya da sabbin ɗauka yanzu, ya za ka kwatanta yanayin ɗaukan da kuma yanayin horaswan, saboda akwai ƙorafe-ƙorafe daga wasu masu fashin baƙi da al'umma na ganin cewa ana son rai a wajen wannan ɓangaren?
Eh, to kin ga ko a cikin gida ne akwai ƙorafe-ƙorafe batun son kai. Amma kam a wajen ɗauka da aka yi na baya da aka yi, an tantance wanda aka gwamnati ta yadda, domin akwai an naɗa kwamiti. So kwamitin nan ta duba takardu, ta duba harkar lafiya na mutum, ta duba ƙarfinsa da komai da komai da aka duba kafin aka ɗauki wanda aka ɗauka. Wanda aka ce su tafi gida, waɗansu su akwai wanda yake da hawan jini, akwai wanda yake da ƙyazbi, waɗansu cuta wanda bai iya jimre wannan lokacin da za a horar da shi a kwalejin horaswa ba. Shi da dama aka sallame su. Daga baya kuma kin ga lokacin aikin Ba a samu mutane isasshe za su shiga ba. So duk wanda in ya zo, in ya nuna yana so, sai a ɗauka. Amma yanzu nan tunda kin ga ilimin ya riga ya ƙaru, ko harkan ɗan sanda yanzu nan sai ka iya rubuta sunanka, sai ka iya rubuta statement kafin a ɗauke ka. Amma da can za a gwada tsayinka ne, tsayin ka riga ya kai daidan tsayin da ake so, sai a tura ka ce shiga ka je, a can za ka ƙara ilimin. Amma yanzu nan da ilimin ka za ka shiga. Domin da dama kurate da aka kwashe ma yanzu nan akwai graduate a cikin su.
Na'am, wanda suka kammala karatun digiri.
Wanda suka Kalma karatun digiri, wanda ma suka je bautan ƙasa suka dawo, suka zo za su yi aikin ɗan sanda, akwai graduate a cikin su da dama. So wannan suka gama horaswa suka fito, kin ga dole za su yi aiki da abin da aka koya musu.
Na'am. To har ila yau idan muka yi la'akari da matsalolin tsaro da suke addaban ƙasarmu Najeriya, musamman a arewa maso gabashin tarayyar Najeriya, za mu ga 'yan sanda na da muhimmiyar rawar da ya kamata su taka, amma abubuwan ba sa tafiya yadda ya kamata. A naka mahangar, ta ina ne ake samun ƙalubale ko naƙasu wajen aiwatar da aikin su yadda ya kamata?
Saboda harkar ɗan sanda da farin kaya a can arewa yanzu nan ba a ganin ɗan sanda da muhimmanci. Ɗan sanda ba shi da ƙarfi da zai iya je ya tsayar da ta wanda inda yake da crisis ta da zaune tsaye. A can arewa yanzu an fi yarda da harkan soja. Kuma a dokan Najeriya, ɗan sanda ne wanda yake da dama, yake da kusa da fararen kaya, shi yake da dama ya je duk inda ake da tarzoma ya je kwantar da shi.
Kwantar da shi.
To saboda kullum mu'amala yau da kullum an riga an duba ɗan sanda ya riga ya zamanto kamar rigan sawa. Babu wanda yake martaba sosai, sai an ga ƙarfin soja ya shigo shine kowa zai je ajiye makaminsa.
So har ila yau al'umma na ta ƙorafin irin misali kamar a jihohin da ke fama da rikice-rikice kamar Zamfara, Sokoto, Kebbi da dai sauransu, sai kaga irin ƙananan tarzoma idan sun faru sai su ce sun nemi irin hankalin jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, zuwa wajen, amma har aka ci aka cinye aka gama ba su samu ƙarasowa ba. Shin zaka iya danganta hakan da rashin kayan aiki ne koko ya kake gani?
Wani lokacin ba rashin kayan aiki ba, rashin samun information akan lokaci. Domin in ba a kawo musu rahoto ba cewa ga abin da yake tafiya ba, ba za su iya tada su je ba, saboda masu kawo rahotannin cewa ga an ta akwai rashin zaman lafiya waje kaza, ba su ba da tantaccen labari su ce daga waje kaza zuwa waje kaza ga matsala da yake wajen. In ɗan sanda za ku zo, ga hanyar da za ku bi, ga hanyar da za ku bi. Saboda dama za a zo a kira ɗan sanda ce to ku zo fa ta faru a waje kaza. Ɗan sanda sun tashi daga division, kafin su je yan tada zaune tsaye kuma sun le musu ambush, sai a ga an kawo musu hari. So abin da ya sa ɗan sanda yakan ɗan ɗauki lokaci su tura ɗan sanda amma wanda yake farin kaya ya je duba me yake tafiya, mutum nawa ne ya kamata a tura, wani irin mutane wanda za su zo da bindiga ne, wanda za su zo da toka ne ta Bindigar ta toka, wanda za su zo da bindiga ta ruwa, domin akwai ruwa wanda yake da ita sinadari a ciki wanda aka zuba ta kan jiki zai gaggayi kowa, zai tada, zai kori wanda suke wajen Tarzoma.
Bindigar toka. Na'am, wajen masu tada tarzoma.
So haka hakan nan, but in information ɗin nan bai zo akan lokaci ba, shine za a ga kamar ɗan sanda yana ɗan ja da jiki. Ba wai ja jiki ba ne, suna ƙoƙari ne su ma kar su shiga shiga ba zurfi, su ma shiga a kulle da su a ciki.
Na fahimta. Har ila yau ka san yanzu a ƙasar mu Najeriya irin cin hanci da rashawa ya zama ruwan dare, za mu iya cewa kowane ɓangarori na rayuwa. Amma irin akwai ƙorafe-ƙorafe da dama wanda ya fi yawaita a ɓangaren jami'an tsaro, musamman 'yan sanda. So wani kira za ka yi dangane da wannan batu?
Gaskiya a ɗan sanda da shugaban 'yan sanda da muke samu ta yanzu nan, da dukansu daga wanda ya tafi da wanda yake yanzu nan haka, ba su wasa da duk wanda aka kawo ƙaran shi akan ya ci hanci. Harkan cin hanci an riga an sallame 'yan sanda sun fi guda 13 da na sani A yanzu haka.
A yanzu haka.
Akwai waɗansu da aka kama Port Harcourt, har an bidiyo nasu sun tare wani bus ne ke tafiya, suka ansa kuɗi, da aka yi hoton su, su uku da suke duty duk an sallame su. A Lagos ta faru, an kawo su nan headquarter an sallame su. So wurare da dama ƙasan Yamurai shi aka fi samun wannan harkokin. Kuma in aka kawo su nan headquarters, gaskiya ba a wani rufa-rufa. In aka ga evidence cewa wannan ya karɓa cin hanci ne a bakin aikinsa, sallaman shi ake yi.
Na'am.
To menene ra'ayinka kan state policing da aka kawo, inda wasu ke ta cece kuce, suna ganin kamar irin ba zai haifar da ɗa mai ido ba, 'yan siyasa za su yi amfani da shi don cimma muradan kansu? Kai ya kake ganin lamarin?
Gaskiya harkan state police a Najeriya, siyasa da ganewar Najeriya bai riga ya ƙarfi wanda za mu samu jami'an tsaro ta jiha ba. Saboda in aka samu state police, za su zauna a ƙarƙashin gwamna ne. In kuma ya zama na gwamna na so ya ƙara takara na lokaci na biyu, to abokin hamayyarsa zai iya harka, zai iya aiki da state police su je su takura ma rayuwarsa. Mun samu waɗansu gwamnoni suka gaba daga baya wanda suka yi takara da su sun je sun sa an rusa gidajensu. Waɗansu wanda za su yi takarar sun sa an yanka gada da ya je ƙauyensu. So in aka ba wannan gwamnan ƙarfin state police, aka ba shi dama, yana da state police a hannunsa, ai sai ce to a ji a kulle gidan wani kaza, kar ya fito ranar zaɓe, kar ya fito ranar ya campaign, kar ya fito rana kaza.
Aka ba da dama.
So state police a Najeriya, gaskiya in gwamnati za ta ji ta ƙara ƙarfin federal police, su ƙara recruitment, abin nan in suka ƙara recruitment kuma su ɗan ƙara albashi. Batun state police in Najeriya, fahimtar Najeriya ga tsaro ya ƙara fahimtar Ya gaza.
gaza.
Zai za a iya kawo harkar state police. Harkar state police kaman za a ƙara ɗaukan ma'aikata ne, zai rage matsalan rashin aiki a Najeriya. Amma yanzu haka in aka kawo state police, waɗansu jiha ɗin gaskiya zai zama lalacewa instead of a samu zaman lafiya a state.
Wannan haka yake. Har ila yau mutane da dama suna ƙorafi irin a cikin yawan 'yan sanda da ake da su sama da 300,000, kusan rabi suna tare da manyan jigajigan Najeriya, wanda an samu ƙarancin haka. Baka tunanin kaman irin ƙarin zai ɗan haifar da ɗa mai ido?
Eh, zai haifar da ɗa mai ido. An riga an sauke da dama 'yan sanda da suke da tare da 'yan siyasa. Shi IG mai tafiya ya sauke su. Da daman su an riga an dawo da su, suna barracks suna zaune jiran ko ta kwana sai su je su yi aikin da ya kamata su yi. Domin a kaman bara za ki ga sanata ɗaya yana da 'yan sanda 15, guda shida suna bin shi zai je ofis, guda huɗu suna bin matan shi za ta tafi kasuwa ko za ta je aiki, guda biyu za su bi yaran shi za su je makaranta, biyu suna gida. So ya zama na so kowane ɗan siyasa yana da 'yan sanda da yawa, babu 'yan sanda kuma a gari. Amma tun da an riga an janye su daga hannun 'yan siyasa, an janye su daga kamfanoni, sun koma barrack, yanzu akwai 'yan sanda a ƙasa. Ko ina kika je, kowane division, ba za ki samu less than ƙasa da 'yan sanda 500 ba. 'Yan sanda 500 sai kin samu a ko ina yanzu na akan nan.
A ko ina. To wannan kenan, ka ba mu tabbacin haka. To har ila yau dangane da matsalar tsaron Najeriya, duba da cewa ana ta yawan samun yawaice-yawaicen garkuwa da mutane da matsalan daban cikin anguwa, wani rawa ya kamata jami'an 'yan sanda su taka a wannan ɓangare?
Harkan garkuwa da mutane da ake yin nan, har da dama wannan yana faruwa a ko'ina. Kafin garkuwan nan ta faru, akwai baki da suke shigowa anguwa suna zagayawa. Anguwa kuma ya kamata duk anguwa da akwai mai anguwa, ya kamata akwai sarkin samari, shugaban samari. Kun ga sabon fuska yana yawo, bakon mutum yana yawo, ya zo yau, ya zo gobe, ya kamata wannan ya nuna muku cewa babu zaman lafiya. Sai ku nuna wani kaza fa bamu taɓa ganin shi a garin nan ba, so da a tuntuɓe shi, a ɗauke shi, sai a masa tambayoyi: "Malam, me kake nema?" Ba za su tashi ba da wannan Rahoton ba sai an yi garkuwa da mutum, sai a ce, "A ai an ga waɗansu baki shekaran jiya."
rahoton ba.
To da aka ga bakin nan, ba ku ba da rahoton su ba.
Bayan aikin gama ya gama.
Bayan aikin gama ya gama. To a yanzu na haka muna ana kan wayar da kan mutane, in kuna anguwa kuka ga baki suka shigo, ku tuntuɓi 'yan sanda, ku ga musu. In 'yan sanda ba su aikin su ba, akwai nambobi da shi IG ya ba da, sai ku kira nambobin. Command za ta ɗauka, zone za ta ɗauka, force headquarter za ta ɗauka. Kuma da yardan Allah 'yan sanda su magance wannan matsala da yake ƙasa.
Na'am. To har ila yau muna magana ne dangane da tsaron Najeriya. Sai kaga a wannan Najeriya tamu ana samun masu aikata manyan laifuka, amma sai kaga ana samun yawaitan ƙarancin irin zantar da shari'ar da ya kamata akan masu manyan laifuka. Irin akwai ƙorafe-ƙorafe da dama da masu bincike da masana sukan ce irin in ka je gidan yari, Na ƙasarmu Najeriya masu ƙananan laifi ne suka yawaita. Ta ina kake gani za a bi wajen ganin an shawo kan ire-iren waɗannan matsaloli?
To, kin ga a harkan tsaro a Najeriya, ɗan sanda yana ƙoƙarin nashi saboda kar ta ɓarke. In ɗan sanda ya gama aikin nashi, ya tura ma kotu.
Kotu.
Kotu ne take da dama ta yanke shari'a cewa wani kaza ga laifin da ka yi, kuma ga laifin, ga iyakan abin da za a iya maka kan laifin da ka yi. Sai ya zamana kotun karan kanta yanzu nan sai ki ga wanda ya saci ₦500 an ba shi ya je gidan yari, ya je shekara 2. Wanda kuma ya sace biliyan, sai a ce a ya kawo abokin shi wanda yake da 500,000 ya zo ya karɓa hannunsa na kwana kaza, a sake dawo. Kafin ki gane, magana ya kwanta.
Shashantar da shi.
Shi yasa da daman kika je gidan yari za ki ga ƙanana ƙananan ɓarayi ne a wajen. Manyan ɓarayi da suka sace kuɗin ƙasar nan ba su a gidan yari. Saboda wannan ƙarfin tana hannun kotu ne. So in aka ƙara ma aka dinga ƙorafin ma kotu, kotu kuma suka sake duba yanayin hukunci da suke ba da ma manyan nan. Domin abin da yake ƙara ma rashin zaman lafiya a Najeriya daga kotu ne. Saboda wani ya saci, wani a ofishin gwamnati ya sace biliyan 5, kuma aka ji sai ga wani kuma ya saci akuya, sai ki ga shari'an wanda ya saci akuya bai kai hukunci wanda aka ba wanda ya sace biliyan 5 ba. So yanzu ya kamata wannan ƙarfin mu koma mu ma kotu ne kuka, mu korafi akan kotu, su duba yanayin hukunci da suke badawa.
Na'am. To, da fatan kotu za ta ji ta riƙa ɗaukan hukuncin da ya dace a hukunta masu laifi daidai da laifinsu, saboda ya zama izina ga na baya su guji aikata manyan laifuka. Har ila yau, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, shin ina ga naka ganin kana ga jami'an 'yan sanda yanzu, duba da cewa duniya ta ci gaba, suna amfani da fasahar zamani wajen aikinsu da inganta tsaron ƙasa Najeriya?
Sosai, harkan ɗan sanda ta ci gaba yanzu nan. Domin in kika kira mutum a waya, ɗan sanda na da na'ura da fasaha da za su iya nuna, su duba, su san inda kike. A ta muryanki ma da kika yi magana za a iya recording ɗin shi. In aka ɗauka muryanki za a sa shi, akwai ita kwamfuta da aka sa ta, zai fita da muryanki, zai nuna asalin inda kike, har a sake bi a kamo wanda yake wannan laifin nan.
A lallai an ci gaba.
So harkar ɗan sanda an riga an ci gaba. Sai dai kuma a ƙara taimaka ma 'yan sanda da kayan aiki, domin kullum kayan aikin da sabo duk wannan ya fito ana samun sabbin fasaha a kai, kuma 'yan ɓata gari banza kuma suna samun waɗansu kayan aiki wanda yake hana wancan aiki.
Ana samun sabbin Na'am, wato 'yan sanda na nasu bakin ƙoƙari a ɓangaren su, suna neman yadda za su daƙile aikin.
Aikin 'yan sanda.
Kamar ta wani fuska gwamnati za ta iya taimakawa wajen ganin ta inganta jami'an tsaro, musamman na 'yan sanda, da abubuwan aiki na fasahar zamani?
A yanzu haka akwai abin da ake ce da shi ICT department a ɗan sanda. ICT ita ce wanda police yanzu nan tana kashe kuɗi a kai, wanda tana da satellite, tana managing space center, wanda komi da yake faruwa within a ƙasar Najeriya daga nan Abuja tana ganinta. So ƙarfi ne wani lokaci da kuma samun labari akan lokaci. Shi yasa aikin kin ga 'yan sanda ba su aiki inda 'yan Najeriya suke so. Amma in Najeriya ɗan sanda ya samu wannan ƙorafi akan lokaci, za su activating wannan devices nasu, tunda ɗan sanda tana jirgin sama yanzu nan, tana da chopper wanda zai iya sauka ko ina. Ɗan sanda suna da control room wanda suna iya ganin wani jiha daga nan Abuja. So in aka samu ƙarin wannan kayayyakin aikin wanda ya zamana daga nan Abuja za a iya ganin duka jiha na Najeriya. Kin ga abu na faruwa ba sai an jira ba.
Sosai.
Za a gani daga nan sai a turan za su yi aiki.
To, fatan gwamnati da waɗanda abin ya shafa za su yi abin da ya dace wajen ganin an gudu tare an tsira tare, kana an ƙara inganta tsaron Najeriya. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin yadda shirin ke kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Ina 'yan Kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To madalla masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, kuna tare ne da shirin tsaro da al'umma wanda ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa kan yadda za a inganta tsaro musamman ɓangaren jami'an 'yan sanda da kuma rawar da su ma al'umma za su taka. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Barka da dawowa, Mr. Samuel.
Godiya nake, Hajiya.
Na'am, to mun tattauna abubuwa da dama masu muhimmanci kafin mu je hutun rabin lokaci. Yanzu kuma a dawowanmu, irin a naka mahangar, wasu irin ƙalubale ne suka fi ci ma 'yan sanda tuwo a ƙwarya a Najeriya?
Kin ga kaman akwai zargi da ake ma 'yan sanda na batun cin hanci.
Na'am.
Ba kowane ɗan sanda ke cin hanci ba.
Wannan haka yake.
Ba kowane ɗan sanda ba ne yake zamanto ɓata gari banza. Ba kowane ɗan sanda ba ne ya zamanto wanda bayi da hankali. Domin ɗan sanda duk wanda ya samu horaswa, an yadda da shi ya sa wannan kayan ɗan sanda. Amma kuma a Najeriya ba a ɗauki aikin ɗan sanda da muhimmanci.
Ko me yasa?
To saboda an riga an shaƙu.
Saboda kasancewarsu kusa da al'umma.
Kusa da al'umma, shi yasa Najeriya ba sa ganin ɗan sanda da wani daraja. In ɗan soja ya sa ɗan soja guda ɗaya ya wuce, za ka gane a yallaɓai yallaɓai, amma ɗan sanda ya za cewa wannan abokinmu ne.
To baka tunanin kamar wake ɗaya ke ɓata iri, saboda duk da kusancin su da al'umma, kamar irin yadda muka yi maganar cin hanci da rashawa, yadda wasu ke zubar da mutuncin aikin da kuma na kakin suke karɓar na goro a hanya, shi ma ya taka muhimmiyar rawa?
Eh, in kika duba kaman ba wai nan mun zo cece kuce bane, batun na goro kowa na ansan na goro in ta taso. Amma kin ga ɗan sanda sanadiyan kusan shi da al'umma, shi yasa al'umma suka gani kaman ɗan sanda na karɓar na goro. Ɗan sanda akwai suwansa bai kamata ya karɓa na goro ba, kuma waɗansu al'umma ne da kansu suke kawo na goro.
Su suke taya musu.
Su suke kai tayi. In ka kai ma ɗan sanda tayi, wani kuma zuciyar shi dama ba ƙosasshen zuciya bane, dama da ɗan ƙaramin yunwa jikinsa.
Sosai.
In ka kawo masa tayi na da sai ce to bismillah. Amma in Najeriya kowa zai aiki da doka da ya kamata. Wannan abin kar ka yi, wannan kayan karkasa, takalmin nan karkasa, kowa biri lafiya, fata lafiya.
Na'am.
Ba batun cin hanci da
Za a zauna lafiya.
Amma kai ga kanan ba kai daidai ba, kuma kana son ɗan sanda ya ɗaga ido.
Gaskiya akwai ƙura.
Inda ake samun matsala
inda ake samun matsala. To har ila yau a cikin ƙalubale da jami'an 'yan sanda ke fuskanta wanda ke kawo musu cikas a aikin su, na san masu bincike da dama suna ganin irin albashin 'yan sanda yayi ƙaranci da zai wadace su su yi aiki a sake, su tsare dukiyan al'umma da rayukansu. Wani kira kake da shi da gwamnati wajen ganin an inganta wannan ɓangare?
Gaskiya akwai takardu da aka rubuta da dama a taimaka ma ɗan sanda, a ƙara kuɗin wata, a ƙara fensho, domin kwanaki ma waɗansu tsofaffin 'yan sanda sun je har za su ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan sun gama aiki, kuɗin da yake zuwa wata bai ma isa siyan magani ba. To wanda kuma yake a lokacin da yake bakin aiki ba wani isasshen kuɗi ya samu ba. Bayan ya je aiki kuma ga waɗansu tsofaffin cututtuka da suke jiki suka taso, ga matsalan iyali, ga matsalan 'yan uwa, ga na anguwa.
ga matsalar nauyin iyali,
Sai sa kin ga wanda suka tsofaffin aiki, wanda suka yi aikin sanda suka ajiye aiki, da ki gansu a anguwa sun zama abin tausayi. So kira muke ga gwamnatin Najeriya ta ƙara kuɗin ɗan sanda. Kuɗin ɗan sanda ta yi daidai da kuɗin soja da sauran jami'an tsaro. Saboda in ɗan sanda ma ya gama aiki, shi mai je gida da ɗan nauyi.
Ya huta, ya
Ba wanda ya je gida ba, kin ga da dama ɗan sanda ya gama aikin ya je gida, kin ga ya zama abin tausayi.
Maganar gaskiya, rayuwarsu tana zama wani iri wanda bai kamata a ce wanda ya bauta ma ƙasa, ya yi ƙoƙarin tsare rayukan al'umma da dukiya, rayuwar shi ta ƙare haka ba. To da fatan gwamnati za ta yi abun da ya kamata wajen ganin ta inganta albashin 'yan sanda da sauran jami'an tsaro saboda su yi aikinsu cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. Haka zalika a ɓangaren al'umma idan muka dawo, Shin kana ganin yanayin, kamar yadda na faɗa maka, akan samu rashin jituwa tsakanin jami'an tsaro, ba iya 'yan sanda ba, har ma da sojin da al'umma. Irin ta wasu hanyoyi kake gani za a bi wajen ganin an daidaita, sun fahimci su fa aikinsu suke yi, su kuma su tsaya iya matsayinsu, sannan kuma wani rawa ya kamata su taka?
Kin ga kamar lokacin da Najeriya tana harka da sarakunoni, ba a samu wannan matsaloli ba. Sai lokacin da Najeriya ta koma hannun 'yan siyasa shine aka samu wannan matsalolin, wanda kowa na ganin cewa yana da yanci ya yi abin da ya kamata. To abin da ta kawo matsalan kenan. In al'umma ta san cewa ok, ga iyakan abin da gwamnati ta tsara zan iya yi, ga wanda gwamnati ta ce kar in yi, kuma kowa ya zauna daidan bakin iyakan dama da gwamnati ta bashi. Kin ga babu wani ƙorafi kuma a ciki. Amma da dama al'umma kowa ƙetarewa yake yi. Ƙetarewa yake yi. Alal misali, al'umma, shi civilian ya je ya siya bindiga, baya da takardar bindiga. In aka kama shi, ai dole ɗan sanda da ya kama shi aiki a kai. Abu na fara za a ce kuma za a ce a ɗan sanda rashin mutunci. Ai na siyan tare kaina ne, kuma dokar Najeriya ta ce a'a, bai kamata ba.
Sosai.
So irin abubuwan da ake samu ƙanana ƙanana da ya sa ɗan sanda ya baƙin jini a wajen al'umma kenan. Amma kika duba da kyau, ɗan sanda na aikinsa ne.
Yana aikinsa.
Aikin da gwamnati ta tsara ɗan sanda yake yi.
Aikin da gwamnati ta tsara yake yi, su kuma al'umma suna ganin irin ya bauɗe ma yadda suke tunani.
Tunani a zuciya.
To wani kira kake ga su al'umma su san cewa ɗan sanda fa inda aka ajiye shi nan yake tafiya, aikin da gwamnati ta sa shi kuma ya sha rantsuwan kama aiki akai yake tafiya?
Kin san al'umma su suna ganin duk abin da suka yi kamar daidai suke. Kuma matsalar ma da ake samu ba ma jahilan ba ne yanzu na wanda ba su yi karatu ba. Asalin wanda suka yi karatu ne ma suke aka fi samun matsala.
Wurinsu aka fi samun matsala.
Su daga wajen su aka fi samun matsala. Aka samu matsala ɗaya sai ga an ɗauki, tunda yanzu akwai harkan social media, sai a ɗauka a yanan gizo sai a sa. Kuma a Najeriya ya kamata akwai doka wanda ta tsatsance duk abin da yake tafiya kafin ta shiga hannun kowa. Kamar a ƙasan India, baki isa ki wurga ba yanan gizo ba tare da ba tantance shi ba.
Ba a tantance shi ba.
To a Najeriya har yanzu nan ba mu riga mun kai wannan gurin ba na duba cewa a'a, kafin wannan abin ta shiga yanan gizo sai ta bi ka'idodi. Yanzu za ki iya ɗauki handset ki yi bidiyon mutum a bakin titi, sai ki sa a Facebook, yanan gizo, kowa daga can sai ya fara ƙorafi, ai ga abin da wani ya yi, ga abin da wani ya yi, wanda bai kamata ba. So Najeriya ya kamata ta ɗauki mataki a wannan gefen. In an ɗauki mataki a wannan gefen, shi zai rage waɗansu ƙorafi da ake kawo wanda ba kan ka'ida ba.
Na'am. Yanzu kamar ta wani fiska ya kamata a tsaftace irin yaɗuwan wasu abubuwan da ba su dace ba a yanar gizo? Shin doka ne za a ƙirƙira ko ta wani hanya?
Doka ne za a ƙirƙira, kuma akwai ita agency kamar Nigerian Communication Commission, NCC. Wannan yana hannun NCC ne, ya kamata su ɗauki wannan da muhimmanci kafin mutum ya yafa wani abu a hannun fefensa Sada zumunta.
Sada zumunta.
Su daga wajensu ya kamata su gani tukunna. In suka gani kafin su sake. Mutum in ka sake a wayanka, ba lalle ba ne ya tafi kan yanan gizo. Sai su daga can ofishin nasu sun gani cewa wannan abun bai kawo wani miskila ba, matsala ba, sai su sake. Amma a Najeriya wannan babu wani kamfani wanda yake lura da wannan.
Babu shi. A wannan Najeriya ne mutum zai kafe hoton shugaban ƙasa ya masa zagin ƙare dangi, ɗan ta'adda ya kafa wa kanshi kyamara ya gaya wa gwamnati abin da yake Babu wanda ya kama.
abin da yake so, kuma babu wanda ya kama shi. Kuma babu tsoron cewa za a kama shi.
To ya
Saboda wannan ita ma'aikatan nan, ita NCC, aikin da ya kamata su yi kenan. In suka kama space center suka riƙe da kyau, duk information da ka sake, in suka gani cewa wanda ba wanda zai ƙara ma Najeriya lafiya ba ne, sai su riƙe shi. Kamar Twitter, akwai lokacin da Twitter ta lokacin tsohon shugaban Muhammadu Buhari aka hana Twitter aiki a Najeriya saboda sun yada labaran da bai kamata ba. So haka ya kamata Najeriya ta ɗauki mataki akan space namu, yanan gizo gaba ɗaya. Duk abin da mutum al'umma zai sake, zai wallafa yanan gizo, ya kamata a ce ok, akwai abin da za a duba a tantance shi, wani irin labari zai yafa kafin a sake.
Zai wallafa a shafinsa. A tantance wani kalan Kuma yanzu muka yi la'akari da abubuwan da ke faruwa, in abu sun faru amma saboda kara zube da aka bar kafafen sada zumunta, su suke ƙara wutan abu su rura shi ya kai matakin da bai kai ba. Shi kuma a wannan ɓangaren, wani kira za ka yi wa al'umma wajen ganin su bar ruruta ko yayata abin da bai kamata ba, saboda suna da dama, ko in ce sun samu full abin da suke buƙata, ba mai katse su da amfani da kafafen sada zumuntansu?
Kin san al'ummar Najeriya a yanzu nan wani sulhu sulhu ba ta magance shi. Doka ne ya kamata gwamnati ta kawo. In ka wallafa labarin da ba gaskiya ba, ya kamata ci ma tara na kaman ga tara na kuɗi da na gidan yari. In kai na fari, kai na biyu, na uku, sai kai ga gidan yari. In an sa wannan doka a ƙasa, ina ga zai rage wannan abubuwa da ake samu, matsaloli da ake samu. Domin abin an ga wani ya wallafa nashi ba masa komai ba, wancan ya wallafa nashi ba masa komai ba, shi yasa sauran sukan samu, sukan ji daɗi. Wani zai zauna kawai zai kakalo magana da babu kai babu gindi, kawai sai wallafa.
Sai Harba shi kawai ya wallafa kuma duniya ta ɗauka.
Ta ɗauka.
To Allah ya sa mu dace. Har ila yau, yanzu a ce ka samu dama, irin an baka cikakken dama ka inganta harkar tsaron Najeriya ta ɓangaren ko jami'an tsaro ko na soji, shin ta wani fuska abubuwa uku wanda za ka yi wajen ganin tsaron mu Najeriya, ko da a ce ba a daƙile matsalar ba, zai ragu da kaso mai yawa? Wasu abubuwa uku ne za ka mai da hankali kai?
Kin ga na fari, ma'aikatan. Ma'aikata zan ƙara kuɗin ma'aikata. In aka ƙara kuɗin ma'aikata kuma zan ƙara ƙarfin aikinsu. Na ɗaya kenan. Zan ce mishi in ka kama mai laifi kaza, ga irin abin da kai mara tallafi za ka samu.
Na'am. Sosai zai ƙarfafa.
Yawwa, Zai ƙarfafa su kuma zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Na biyu, za a dinga jujjuya su, domin da dama sun riga sun zauna waje ɗaya, sun riga sun zama kaman dakaci. Wani ya fara aikin ɗan sanda a nan Abuja shekara 20 baya. Yana na the same division, bai moving ba. Ya kamata ɗan sanda ya aiki, bayan shekara 1, shekara 3, a ɗauke shi daga arewa a kai shi kudu. A ɗauki na kudu a kai gabas, a ɗauki na gabas a kawo nan
Yamma.
Yamma. In ana jujjuyawa hakan nan, harkan kabilanci zai fita ciki, harkan addini zai fita ciki. Amma yanzu nan kika duba matsalan da aka samu a Najeriya, Inyamiri na tsoro ya je aiki a arewa. Dan arewa baya da zuciya sai je aiki a kasan Inyamurai. Bayarabe baya son ya bar gida. Yana nan a Lagos na shi na aiki. In ka ɗauki Bayarabe kin kai shi ya je aiki a Maiduguri yanzu nan, zai fara ƙorafe ƙorafe cewa ai ba son fuskan shi ne aka sa ka ɗauke shi. Amma ya kamata dokan nan, tun da dama yana cikin aikin ɗan sanda, cewa ɗan gida bai kamata ya aiki a gidansa ba. A dinga jujjuya su, an jujjuya su, ana jujjuya su. Kuma na fari da muke magana, maganan kuɗin nan, ƙarin albashi.
Eh, yana da
Kin ga ba za ki ɗauke mutum daga inda yake ki kai wani gari, zai biya kuɗin haya, zai siya abinci, zai waɗansu abubuwa da ɗan ƙaramin kuɗi da ake biya. To ina ga abin da ya ƙara ma ɗan sanda ƙarfin gwiwa da yasa ba sa jujjuyawa kenan. Amma a yanzu na haka in an ƙara albashi, kuɗi ya zama isasshe, aka ɗauki mutum daga Lagos an ce je ka Maiduguri, ba da wani ƙorafin zai yi, tunda akwai kuɗi a wajen.
Akwai na kama haya, akwai na cin abinci.
Akwai na kama, akwai na ci, akwai na sa kaya, akwai na sutura, akwai na komi da komi. Amma kuɗin ɗan sanda, akwai lokacin kuɗin ɗan sanda bariya bai isa siyan buhun shinkafa ba.
Gaskiya kam. A batunka na farko ka yi maganar faɗaɗa aikinsu, kamar ta wani fuska za ka faɗaɗa aikin nasu?
Eh, faɗaɗa aikin ɗan sanda ai ta fuskan harka da yanar gizo. Eh, in ya ka koma ta wannan harkar nan wanda za a samu ita tantance wajen zama wanda ana kallon jihohi da dama Abubuwa da yake faruwa, akwai station, akwai control, wanda a kowane state zai zama na akwai waɗansu ƙungiya da za a kira kamar rapid response.
abubuwan da ke faruwa.
In abu na faruwa, daga nan za a ce nan ba kwa ƙarƙashin commissioner, kuna ƙarƙashin IG ne. Daga nan tashi ku sauka waje kaza, daga nan ku je waje kaza, daga nan ku je waje kaza. Kin ga zai ƙara ma aikin ɗan sanda ƙarfi. Waɗansu kwamishinonin in suka je jiha, suna je su zama abokanan gwamnoni ne. In abu na faruwa sai sun kira gwamna. Gwamna, eh, ranka daga abin da yake faruwa, gwamna ce zo wa gani a ofis. To kin ga ɗan sanda kuma bai kamata ya zamanto abokin hamayyan gwamna ba. Kuma bai kamata ya zamanto ɗan boyi-boyin ɗaukan umarni daga wajen gwamna ba. To amma saboda a ɗan sasance aikin nan, dole a yi tafiya tare.
So abubuwa da ya kamata a ɗan ƙara ƙarfin su kenan, ya zamanto kwamishina na jiha yana da ƙarfin kansa. Gwamna ya san ga ƙarfin kwamishina, ga shi ƙarfin nashi na gwamna. Domin da dama waɗansu gwamnonin ba sa ba ɗan sanda goyon baya su yi aikinsu a jihar. Kuma wanda yake kawo matsaloli sosai.
Na'am, wato ana tauye su wajen gudanar da aikin su yadda ya kamata. Saboda ga inda ya kamata su yi aiki, sai a ce umarni daga sama, kar su yi abin da ya kamata.
Kuma kayayyakin aiki da ya kamata su ɗan ba su, kaman akwai ɗan su ɗan allowances da ya kamata su ba da na sa mai a mota, security vote, waɗansu gwamnan ba sa sake shi kan lokaci. Wanda kuma kin ga ɗan sanda da bai cire kuɗin aljihunsa, wanda bai ishe shi ci ba, ya ce bari shi ya sa mai ya je ya duba me yake faruwa a hanyar zango.
Abu ne mai wuya.
Abu ne mai wuya.
Sosai. To menene abu na uku? Mun ji guda biyu masu ƙarfi.
Abu na uku, za a dinga ɗaukan masu ilimi shahararru a harkan kimiyya da fasaha. In aka ɗauke shahararru a harkan kimiyya da fasaha, kin ga yanzu nan muna da matsala ɗaya a Najeriya wanda da dama ba a gan shi kamar matsala ba. Yara ba sa son zuwa makaranta kuma.
Ba sa zuwa.
Za su ɗan siya wani ɗan faifan kwamfuta ne su zauna ɗaki, suna nan suna faman harkan sace-sace a kai. Wanda kuma in na samu lokaci akan harkan ɗan sanda, suka ƙara wannan ƙarfin control room na ɗan sanda. Ko ina kake, ko a waya ne kake waɗansu harka da bai kamata ba, zai fito a gidan ɗan sanda da cewa a waya kaza ga abin da yake yi. Sai a ƙoƙari a je a ɗauko wani kaza a duba me yake yi. Domin akwai kaman registration da aka yi na ɗan ƙasa. Wannan registration na kisa an haɗa shi da layin kowa, duk layi da kike tafiya da shi. To wannan registration nan ya kamata a mai da shi ƙarƙashin ɗan sanda.
Ko me yasa?
Saboda ɗan sanda ta zamanto tana da control a kai. Domin an sake ta a hannun ministry. Ministry ɗin kuma su kaman ba su ɗauke shi da wani muhimmanci ba. Domin a dokan da ya kamata, dokan ƙasan Bature, duk abin da kika yi, laifi da kika yi, yana a wannan SIM card naki da kika yi da shi, za a tracking naki da shi. Ko traffic light kika wuce, kika ƙetare ba kan doka ba, Zai indicating kuma sai a biyo baya.
zai indicate.
Amma mu a Najeriya wannan an takardar zaman ɗan ƙasan ba a ɗauke shi da wani muhimmanci ba, ba attaching ɗin shi ba. Ko kin yi laifi wani lokaci, bayan da za a yi a neme ki.
Sosai, ba inganta shi ba ma, sai ka ga da dama wani ma mutum ɗaya na yi fiye da biyu.
Fiye da biyu.
To wanda ya kamata kuma duk wani mutum, duk wani layi ɗaya da kake amfani da shi, ya zama ana iya tracking naka kai tsaye.
Ya zama duk abin da kake yi gwamnati na ganin ka. Domin ba a ƙasan waje, in ka bar Najeriya, in ɗan Najeriya bar Najeriya, kin ga natsatsu ne a ƙasan waje. Amma a gida ne nan gurin kin ga sun zamanto jajayen wuya.
Lalle kan sun zama jajayen wuya.
Amma kina ga suna hayewa Najeriya, za ki gan su a natse, in an ce zauna sun zauna, tashi sun tashi.
Amma da sun dawo gida sai a ta abin da aka ga dama.
Saboda a can ƙasa nan Nijar, in whistle kaɗai za a hura, za ki tsaya. In kuma kika tsaya, za ku sauka a motar ne da kanku, sai a duba. A nan Najeriya
ba ruwansu da muƙaminka ko wani girman
ka. Ba ruwan ko, ba sa ma son su waye ka. A Najeriya ka tare mota cewa bari jami'an tsaro ya duba su wani irin mutane suke ciki, wani irin kayayyaki suke cikin motar nan. Sai ki ji ya zo zai nema taushiya ke, zai nema cin hanci. To kuma ɗan sanda bai tambaye ka kuɗi ba, ka fara zargin shi, zai zargi, zai cewa zai nema alfarma wajen ka. Abin da yake kawo samun rashin zaman jituwa kenan tsakanin ɗan sanda da al'umma.
Al'umma, na'am.
Saboda ɗan sanda zai aikin shi, kai kuma ka hana shi.
Ka hana shi.
Kuma gobe da aka koma ka ce ɗan sanda baya aiki.
Baya aiki. Shi yafi komai sauƙi cikin
Shi yafi komai sauƙi a ce ɗan sanda baya aiki. Amma in za a zauna ba ɗan sanda ya aikin shi, ba lallai sai ka bashi kuɗi ba.
Zai abin
In ya kama ka da laifi, wani ka yi laifi kaza. Laifi ai kowa na laifi, Allah bai wannan to a taimaka. Amma wani ana ce wani ka yi laifi, zai ɗauko hannu zai zaro kuɗi, to malam ga wannan. To malam ga wannan da ka yi wannan, ai ka ɓata aiki.
Ka ɓata lamari. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Duba da cewa daga ƙarshe wani kira za ka yi, duba da cewa irin siyasa ya mamaye kowane ɓangare, inda za ka ga kamar yadda ka ba da misali, idan ɗan sanda zai aiwatar da aikin shi, wani lokacin sai ka ga an kira daga sama. Kai ma sai a kira oganka, sai ya baka umarnin ka bar mai laifi ya wuce. Wani kira za ka yi ga masu irin wannan ɗabi'a su bar doka ta yi aiki?
Wannan dokan kawai ɗan sanda a ƙara musu ƙarfin kansu.
Na'am.
Su zamanto ko da an kira daga sama ne, a bar shi ɗan sanda ko da kurtu ne ya yi aikin da ya kamata.
Na'am.
Kar a dinga cewa a'a, ai wani oga ya kira daga sama, eh to ka bar wani ya tafi. Abin da yake lalace ƙasar nan kenan, kuma yake lalace aikin ɗan sanda. Duk wanda ya laifi ya fuskanci laifin da ya yi.
Na'am. Daga ƙarshe, wani kira kake da shi ma gwamnati wajen ganin an inganta harkar tsaron Najeriya?
Gaskiya na gwamnatin Najeriya ya kamata su ƙara inganci ga kuɗin ma'aikata. Kin ga na da faman ce ƙara kuɗin kan ma'aikata, ƙara kuɗin ma'aikata.
Muhimmancin shi da abubuwan da ke iya haifarwa.
In aka ƙara kuɗin ma'aikata, in aka ce ma ma'aikata ku tsaya nan gurin ku duba ma wanda za su wuce, ko ruwan sama ake sai sun tsaya sun duba.
Sosai, saboda an biya su
Saboda an biya su hakkinsu. Baka biya mutum hakkinsa ba kuma kana son ya zo ya ba da ransa ya yi gadi. So matsaloli kenan. Najeriya in tana son zaman lafiya sosai, su lura da ma'aikata, su lura da su, kuma ya zama na su ba ma'aikata wajen zama. Da dama 'yan sanda suna zama gidan haya ne.
Sosai.
Wanda yake biyan kuɗin haya yana biyan kuɗin makarantar yara. A Isra'ila, 'yan ƙasa ba su biyan kuɗin makaranta, ballata jami'an tsaro. Ya kamata a Najeriya ce to an taimaka, kai ɗan sanda kana da yara huɗu, gwamnati ta ɗauki nauyin biyu. Kana da yara biyar, ta ɗauki nauyin. Ya kamata a sa ta tsari cewa ok, tun da ku aiki da kuke, kuna ma aiki, kuna ma ƙasa hidima ne, to ga abin da ƙasa kuma za ta muku. In aka yi wannan abin nan za a samu lafiya sosai. Kuma wannan siyasa da yake muna cikin siyasa, tunda shekara mai zuwa ne za a yi zaɓe. Ga kowa sai ƙara kanshi, a daina yawace yawace, a daina zaman banza a anguwa. In aka ga baki wanda ba a waye su anguwa ba, a ƙoƙara sanar da 'yan sanda akan lokaci, saboda 'yan sanda za su zo su gayyace su, su yi bincike a kansu me suke nema, ba sai sun gama dagula wurare ba kafin a zo a ce an gan su jiya, an gan shekaran jiya. Akan lokaci ne ɗan sanda na son a kame shi
rahoto.
Rahoto, ba sai ta ɓace ba.
Na'am. To har ila yau a ɓangaren al'umma, wani kira za ka yi musu wajen ganin irin sun inganta mu'amalarsu da 'yan sanda saboda aikin ya tafi yadda ake buƙata?
Su ba 'yan sanda goyon baya su yi aikinsu, kuma su martaba aikin da ɗan sanda ke yi. Su daina zagin ɗan sanda. Su ɗan sanda mutum ne kamar su. In ɗaya ya yi laifi, kara shafa ma duka, domin shafa da ake ma duka nan da yake kawo ɓacin rai.
Sosai yake.
Kuma kin san shi ɗan sanda ba aljan ba ne, mutum ne.
Sosai.
Akwai ture-ture za a tura mutum ya kai bango, ba inda zai tafi, zai dawo baya. To dawo bayan ne kuma yake barke da matsaloli da yawa.
Rikici ko Matsala, eh.
To a ba ɗan sanda goyon baya sosai. Al'umma su martaba ɗan sanda. In kuna da abin za ku taimaka musu, ku taimaka musu. Ku ba su rahoto akan lokaci. In suna zama anguwa, ai su ma mutane ne. Abin da kuke jin daɗi kuma ku ba su ma su ji daɗi. Kun ga aikin zai yi kyau.
Zai yi kyau yadda ya kamata. To muna godiya sosai da kasancewarka tare da mu. Da fatan idan muka sake gayyatan ka za ka sake ansa goron gayyatar tamu.
In Allah ya yarda.
To madalla masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ji kun karu, kana kun ɗauki shawarwari da aka bayar kuma za ku yi amfani da su. Haka zalika a ɓangaren gwamnati, da fatan za a gyara inda ya kamata a gyara wajen ganin an inganta tsaron Najeriya, an inganta jami'an tsaron Najeriya, musamman 'yan sandanmu, wajen ganin su ne mafi kusa da al'umma saboda a samu ingantaccen tsaro da ake buƙata a cikin al'umma. Ganin lokacin da aka iban ma shirin yayi, duk da a nan zan ɗaga ma shirin aya in naɗe tabarman shirin, sai kuma wani mako idan mai duka ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin a wani kuma sabon maudu'i na musamman. Yanzu dai sai ce da ku a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin na tsaro da al'umma, sai ni Basira Abdul Gabdo Tongo da na jagoranci shirin tare da babban baƙonmu na musamman na yau, wato
Paul Samuel.
Muke muku godiyan kallo da kuma sauraro, sai wani makon.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.